Da zafi zafinta, Iran ta firgita ƙasar Amurka a halin yanzu, domin biyo bayan haka ne ma aka ce shugaban ƙasar Amurka a halin yanzu ya ce ya cire musu takunkumin nan da yake kansu, wanda aka ce kusan ya kai tsawon na shekara 40. Ai ku reply ɗin da suka bayar shi zai baku mamaki, domin sun ce ba takunkumi ba, ko me zai cire, ba za su sayan masa da mai ba, ko ba za su buɗe Strait of Hormuz ba. Idan muka koma State Israel ko, za mu ji labari ya sha bamban, domin ƙasar Iran a jiya fa ta firgita ƙasar Isra'ila. Wannan fa da kuke gani fa ba rana bace, wannan hasken wani sabon makami ne da ƙasar Iran ta harba wa ƙasar Isra'ila, wanda a halin yanzu maganar nan da nake muku, Iran ta bambame ɓangaren makamin ƙare dangin ƙasar Isra'ila wanda ke Dimona. Ba iya wannan ba, a halin yanzu a maganar nan da nake muku, akalla dozens dozens of people, mutane da dama sun jikkata, sun ji raunuka. Da har yanzu maganar nan da nake muku ba a faɗa adadin mutanen da suka mutu ba ko makamancin haka. Gidajen jaridu ko ina ya ɗauka fa Iran ta bambame ɓangaren nuclear site na ƙasar Isra'ila wanda yake Dimona. A nan gefe guda ku abin ya zama fa abin cacan baki, ko kuma in ce muku musayar kalamai, domin Donald Trump ya fito ƙarar ya gargaɗi ƙasar Iran da cewar fa ya ba ta awa 48, idan ta sake ba ta buɗe Strait of Hormuz ba daga yanzu da suka samu saƙon fa zuwa awa 48 kenan, to fa zai bambame ɓangaren tashar wutar lantarki babba mafi girma na ƙasar Iran, wanda hakan zai ja musu duhu. Aiko ile imale lemo sai ga reply ɗin ƙasar Iran ɗin, wato Iran Fars News Agency, inda suka yi tweeting ɗin tsohuwar magana Ali Larijani in response, inda magana da Ali Larijani ya yi fa a 12 ga watan Maris ita ce yanzu zan gaya muku. Ya ce Trump yana ta ikirarin wai zai bambame ɓangaren tashar lantarkin mu a cikin ƙasa da awa 1. Tabbas hakan zai iya yiwuwa, sannan kuma za a shiga duhu. Ya ce cikin rabin awa ma ƙasar Iran za ta iya shiga cikin duhu. Ya ce amma fa ya sani fa, idan haka ta faru, mu kuma wannan lokacin ne da Iran za ta samu damar bi ɗaya bayan ɗaya tana kame sojojin ƙasar Amurka da suke guduwa daga fagen daga. Kun ga kenan haka na nufin kenan fa su sabuwar dama ce ma, saboda haka ga gurin nan. In muka koma ko ƙasashen Laraba ko, za mu ji labarin cewa fa a halin yanzu ƙasar Saudi Arabia fa ta riga da ta umarci sojojin Iran da ke da ƙasar Saudi Arabia, wato daga embassy guda huɗu kenan, da su gaggauta ficewa. Nan gefe guda ko, tun bayan kwana 3 da suka wuce fa, ma'aikatar Pentagon da ke ƙasar Amurka ta buƙaci fa kimanin dala biliyan 200 domin su ci gaba da wannan yaƙin da ƙasar Iran. Wani haka na nufin kenan fa Amurka fa tana tafka asarar da ba taɓa tunani ba. In take muku ta nan ɓangaren ma fa, mai magana da yawun parliament na ƙasar Iran fa ya fito ya zo da state Israel, inda yake cewa fa a halin yanzu fa Israel ko ba ta da makamin kariya, domin ta kasa kare wannan sabon makamin da muka harba musu. Wannan makamin da aka ce an harba zuwa Dimona, wanda aka ce ya bambame nuclear site na ƙasar Israel. Mai son ganin bidiyoyi da abubuwan da suka faru, zan rubuta muku shi in saka muku shi a cikin wannan shafin nawa na Instagram. Ku shiga story za ku ka kalla. A ƙarshe dai, babbar tambayar da ya kamata mu ajiye muku anan ita ce: shin me za ku ce tattare da kalaman Donald Trump inda yake cewa ya cire wa ƙasar Iran ba takunkumi? Sannan kuma me za ku ce tattare da sabon harin da ita Iran ta kai wa Isra'ila a jiya, kuma Isra'ila ta kasa karewa, wanda aka ce har yi sanadiyar ma bambame nuclear site wanda ke Dimona? Sannan a ƙarshe kuma, wace addu'a za ku yi waɗannan ƙasashe duka? Ubangiji ni dai na ce Allah ya kawo mana zaman lafiya da kuma daidaito. Ku ci gaba da bibiya, akwai manyan labarai na nan zuwa.